Ta ba da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, kuma an ga ya fito yana ƙara tabbatar da aƙidar shi ta babu gudu babu ja da baya. Wannan bai zama barazana a gare ku ba?
To da farko an ce ai dan siyasa ko da 12 ta rana kai ya faɗi, wallahi cika tun ka kai folin da ya ka faɗuwa. Kamar yanzu Abubakar Cika Malami na tafiya da shi Wamban Koko, yana tunanin Wamban Koko taimakon shi zai yi, wallahi ya yi deceiving kanshi.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannun mu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin mu na Kukan Kurciya, wanda masu iya magana suke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne shiri ne wanda yake ba mu damar gayyato muku manyan mutane domin su zo mu tattauna akan al'amuran da ya shafi jama'a. A yau wannan shirin ya yi nasarar gayyato muku da Alhaji Suleiman Aliyu. Alhaji Suleiman, barka da zuwa.
Barka dai.
Masu kallon mu za su so ka su san waye Alhaji Suleiman Aliyu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya bamu aron rayuwa da lokaci kawo wannan lokaci. Sunana Honorable Suleiman Aliyu Mai Rubutu, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu, haka wanda ya assasa gidauniyar nan ta Mai Rubutu Foundation for the Less Privileged.
Kotu ta ba da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, kuma an ga ya fito yana ƙara tabbatar da aƙidar shi ta babu gudu babu ja da baya. Wannan bai zama barazana a gare ku ba?
To da farko dai muna taya tsohon ministan shari'a na ƙasa Alhaji Abubakar Cika Malami murnar fitowa gidan kasu. Maganar barazana abin da ya shafi siyasa a jam'iyyar APC a jihar Kebbi, ba mu kosa inda ta fito ba. A dalilin da yasa na ce haka, an yi walƙiya, kowa ya ga ina ne gaskiya take. Dangane da abin da ya shafi a wannan tafiya ta Abubakar Cika Malami, yanzu mu yi la'akari da irin yadda ya kwashe kwana da kwanaki a gidan kasu, wanda ya kamata a isko cewa lokacin da zai fitowa, jigajigan 'yan jam'iyyar ADC da mutane masu kima, mutane masu daraja, mutane waɗanda suka taimaki al'umma, mutanen da ke sa al'umma su yi su yi kuma su ce su bari su bari, ya zamanto suna tare da shi. To yanzu aka gani tare da shi? Ba kowa tare da shi in ba wannan na koko ba, Wamban Koko. Kamar yanzu Abubakar Cika Malami na tafiya da shi Wamban Koko, yana tunanin Wamban Koko taimakon shi zai yi, wallahi ya yi deceiving kanshi. Ai shi Wamban Koko yanzu da tahiyar da yake da shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba yana tahiya don tseratar da Abubakar Cika Malami bane, yana tafiya domin shi ya samu madogara. Da yanzu a ce jam'iyya ko a jihar Kebbi ko a ƙasa za a samu waje mai kyau a ce taho bar tafiyan nan dawo APC, wallahi yana bari.
To mutane da dama suna kallon abun kamar saboda ya fito neman takarar gwamnan jihar Kebbi ne duk wannan abubuwan suke faruwa, duba da can baya da bai nuna ra'ayinsa akan haka ba duk wannan ya kasance.
To da yake ko ce a tafiya da al'amari na rayuwa, matuƙar babu ƙalubale sai a ce ba nasara ciki. Amma magana ta Allah, wannan tafiya ta Abubakar Cika Malami ƙalubale mai tsintsa, babu nasara. Saboda mi? Dalilin da yasa na ce haka, yanzu mu yi la'akari da irin a demokuraɗiyya. Idan ana maganar demokuraɗiyya, ana maganar shugabanni su taimaki al'umma. Yanzu muka yi maganar taimako, wani irin taimako na Abubakar Cika Malami, musamman yanzu a wannan lokaci da muke na azumi? Idan muka yi la'akari da idan har zuciya ta taimako al'umma ce, tunda yana gidan kaso, ai ya kamata akwai wata hanya da yasuwa, yana da foundations da yawa, ya kamata akwai wata hanya da ya fi suwa ta taimakon mutane, musamman masu azumi. Ba mu gani ba mu, kin gane wannan? Sannan idan aka yi la'akari da taimakon al'umma a jihar Kebbi, ba a taɓa wanda ya kai Ƙaura ba. Su ba ga al'umma mun mai da hankali gaba ɗaya, mun gano ina na gaskiya take. Masu ruba ruba da tunanin kila cewa ai ayina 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 sun gano gaskiya. Shi mai taimako ko da bai da siya taimako, wanda bai saba taimako ba, ko da shi da ba zai iya ba.
Magana a yi magana cewa wai barazana ko kuma wasu abubuwa ba su taso, mun ba mu tare da barazanar a tafiya a Abubakar Cika Malami. Da yake muna ji ana haɗin, sai ka ji an ce ai ɗan siyasa ko da 12 ta rana kai ya faɗi, wallahi cika tun ka kai polling ne ka faɗuwa. Don haka ga magana ta Allah, ni da matsayin ɗan jihar Kebbi, in zan ba Abubakar Cika Malami shawara, yana da kyau ya sake waiwayawa, ya dubi tahiya tai, shin akwai mahita ko babu, ya gano babu mahita.
An samu wata takaddama tsakanin wasu mutane da jami'an 'yan sanda, inda aka ga wani faifan bidiyo yana yawo a cewar an hana su yin sallah a masallaci, wanda aka alakanta hakan cewa daga gwamnatin jiha ne ta hana su yin sallah. Me ka fahimta akan haka?
To, ga yadda muka lura, mun sani abinda ba wani abu da media ba za ta yi ba, abinda muka sani babu wani abu da media ba ta yi. Idan muka yi la'akari da gwamnatin jihar Kebbi, gwamnatin musulunci ce, sannan mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu musulmi ne, kuma an san yana ba da fifiko sosai dangane da abin da ya shafi musulunci. Musamman idan muka yi la'akari da irin gudunmuwar da ya ba su ta gyaran masallatayya, sannan a muɗali'a da ake yi ta ƙasa, sun ce su ba su taɓa, ba a taɓa kai fayil an ka ce ga abin da ake buƙata domin gudanar da muɗali'a ta ƙasa an ka ba da fiye da haka nan ba sai lokacin ƙaura, wanda hakan ya jawo malaman ƙasa suka yaba ma Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu game da maganar da ake yi na an rufe masallaci. Ba fa an hana a yi sallah ba, abin da ake magana cewa an hana a buɗe wannan masallaci. Kuma idan mutane za mu yi adalci, ai ko da aka buɗe wannan, ina ƙaura ake baya ƙasa.
Da yawa suna tunanin cewa me yasa wannan masallacin kaɗai aka rufe, duba da kowa yana da 'yanci, cikakken 'yancin yin bautarsa a addininsa wanda ya imani da shi.
Kamar yadda na faɗi a baya, Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu musulmi. Sannan mutane wasu lokuta ba ma adalci. Idan an ce gwamnatin jihar Kebbi ta rufe masallaci, shi ina gwamna yake? Gwamna yana ƙasa mai tsarki. Sannan abin da ɗanka ya yi, misali asko cewa kila wani na yi wannan abu, sai ya koma kai ne. Ai ya kamata abin da Allah ya ce, idan wani fasiki ya zo muku da wani zance, ya ce ku tsaya ku yi bincike. Ke gane? Sannan mu aje wannan ma, su ma tun yaushe aka gina masallacin? To amma me yasa ba a ce za a buɗe masallaci ba sai ranar da cika zai dawa? Simple means ba masallaci suka gina ba, sun gina wani waje ne domin siyasa, ko kuma a ci a sun buɗe wannan, za su buɗe wannan masallaci ne domin siyasa.
Malaman wasu jihohi sun yi jinjina da yabo ga gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu akan yadda ya yi ƙoƙarin kuɓutar da wasu ɗalibai daga gobara, wanda kuma wasu malamai a jihar Kebbi suka yi maganganu. To me za ka iya cewa akan wannan?
To, kamar dai da muka yi magana, kowa ya san mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu tsaye yake dangane da abin da ya shafi addini da al'umma da jihar Kebbi. Idan muka yi la'akari da wannan abun alkhairi yayi wanda ya kamata ko ina a fito a jinjina, kuma alhamdulillah malamai na gari sun fito sun jinjina, wanda ba zan manta ba, na ga wani malami ɗan Jiga wanda na ga bidiyoyin shi da yawa waɗanda babu wani abu da yake yi sai suka da zagi da cin mutunci zuwa ga mai girma gwamna, wanda hakan ba daidai ba ne. Duk da dai mu 'yan siyasa muke, mun san addinin mu yana gaba ga siyasa. So muna kira ga malamai musamman irin su da su mai da hankalinsu dangane da abin da ya shafi mambarin da suke, kamar matsayi kujerar da suke, kamar ta manzon Allah suke. So wajibi ne mu girmama su. Amma abin da ya shafi siyasa, mu kuma na kowane malami ya ya siyasa ba. In ya iya, in ka koma gida ka tara mutanen ka ce kowa ya zo, kada ku zaɓi ƙaura, ku zaɓi wannan, is understandable. Amma magana ta Allah, mutum ya fake da kujerar addini shina suka da zagin shugabanninmu, gaskiya ba za mu lamunci haka ba. Kamar yadda muka yi magana da ala kulli hali, abin da malamai ke faɗi, suna faɗin abin da Allah ya ce, kuma a ƙaurace ma abin da Allah ya hana. Idan za mu yi la'akari da shi, ya ce Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu bai yi aikin komai ba. So magana ta Allah, cewa Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu bai yi aikin komai ba jihar Kebbi, ƙarya ya yi. Saboda yanzu mai la'akari, ko da ƙaura ya zama gwamnan jihar Kebbi, tsakanin da Allah haka gwamnan house take? Ba haka take ba. Haka titunan cikin birnin Kebbi suke? Ba haka suke ba. Haka sakatariya take? Ba haka take ba. Simple means malam ƙarya yayi, magana ta Allah. Saboda bin idan zan tuna abin da Allah subhanahu wataala ke faɗa a cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, yake cewa: "Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun."
Ya kuma waɗanda kuka yi imani kuka bada gaskiya, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Shi ya cika da ya ƙarya, amma gashi ya yi ƙarya. Irin ayyukan da mai girma gwamnati Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu a jihar Kebbi bai ci ɓaci ba. Sannan a matsayin shi na malami, ai yana da hurumi, in ma akwai kurakuran da ke ganin gwamnatin jihar Kebbi ta yi, ai yana da kyau ya nemi appointment da shi mai girma gwamna a matsayin shi na khalifa ne. Ya kamata ya nemi zama da shi ya ce, ranka wuri kaza akwai gyara, wuri kaza akwai gyara, wuri kaza akwai gyara. Shin yayi haka? Bai kamata ya bambari yana ci mishi zarafi ba.
To, daga ƙarshe, saboda yanayin lokaci, me za ka iya rufewa da shi?
To, abin da zan rufewa da shi anan shine, alhamdulillah da samun wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu, wanda kowa ya sani a jihar Kebbi mu taɓa samun gwamna wanda a straightforward manufar shi al'umma shi da jihar Kebbi ba irin Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu. Ba mu taɓa samun mutum guda wanda ya haɗa kan al'ummar jihar Kebbi irin Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu ba. Sannan ba mu taɓa samun gwamna wanda ƙarar al'umma sun ka zaɓe shi ba irin Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu. Dalili ma kuma, Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu ya zama gwamnan jihar Kebbi da sanata ko guda. To, yanzu duka sanatoci suna tare da shi. So don haka ga abin da an muhimmin kira na anan, musamman gare ni da al'umma, yana da kyau duk lokacin da aka zo maka da wani zance, yana da kyau ka yi bincike. Matuƙar ba ka yin bincike ga zancen da za a zo ma, to za ka yi ta game kaci da yawa. Daga ƙarshe, wajibi na gare ka, gare ni, gare mu, mu tashi tsaye wurin yi ma gwamnati addu'a, mu tashi tsaye wurin mu jihar mu addu'a, mu tashi tsaye wurin mu arewacin Najeriya addu'a, mu tashi tsaye wurin mu ƙasar mu addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya mai ɗaurewa. Allah ya ƙaro mana shugabanni nagari masu kishi a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Kukan Kurciya Jawabi Ne. A madadin hukumar gudanarwa ta IMS Online TV da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, tare da ni da na jagoranci wannan shirin, Ramlat Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.